أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta. Muna tare da babban bakonmu kamar kullum, Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, wanda muke tattaunawa akan maudu'i na auren manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da yanda ya kasance da kuma dalilan da suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi waɗannan aurace-aurace. Muna fata za ku kasance tare da wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa da kuma wannan babban bakon malamin namu insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum assalam ala Shamsu, barka da.
Gafata malam, muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku na Fiyayyen Halitta lafiya.
To barka ka dai Malam Shamsu, barka ka dai.
Na'am, katu malam, kamar yadda muka yi ishara ga masu kallo cewa ana tattaunawa ne akan shi wannan maudu'i na auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma dalilan da ya sa manzon Allah ya wannan aure din. So muna son su malam su dan yi khulasan abin da ya gabata domin su masu bibiyan mu din sai ya zama na cewa an dora inda aka tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Yan uwa, assalamu alaikum. Malam Shamsu, kamar yadda kuka ambata, muna so ne ya zama manya bahasi akan auraraki ko aurace-aurace ko kuma aure na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, da kuma dalilan da yasa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya zama cewa yayi waɗannan aurace-auracen ko auraraki.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wanda mun fara muƙaddima a matsayin ta game gari abin da yake da alaƙa da aure, wanda mun faɗa a wannan matsala ɗin musulunci yana so ya warware wasu matsaloli ne guda biyu. Wannan yasa musulunci ya buɗe ƙofar ƙarin aure. Matsala ta farko za ka iya cewa a yanzu ta kau gaskiya, wanda mun yi ishara da nuni shine a wancan lokacin ana aure ne babu haddi, ba tare da wani iyaka ba, wanda waɗanda ake aure ɗin adadin yana da yawa.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa musulunci ya zo ya rage ma adadin yawa zuwa adadi huɗu, ya iyakance shi da huɗu.
Iyakantacce.
Wannan yasa ko al'umman musulmi banda sauran al'ummu mabambanta, balantana a tafiya zuwa ga waɗanda suke faɗa a ji da madafan mulki, ko iya sahabbai a wannan lokacin suna da matan da sun fi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawa.
Na'am.
So wannan yasa lokacin da shi kanshi ma'aikin ya aure a waɗannan mata ɗin, kafin a saukar da ayar ƙayyadewa ya zuwa ga huɗu ne. Illa bambanci tsakanin shi da sauran sahabbai, shi nashi da aka saukar da aya ɗin ba a ce ya sake su ba. Wannan za mu kawo dalilin me yasa musulunci ya bambanta shi da sauran sahabbai a wannan lokaci ɗin.
Mutane. Na'am.
Wannan khasiya ɗin da ma'aiki yake da ita a nan ba shi ne wai ya auri matan ba bayan an saukar da aya huɗu ba, sama da huɗu ba, la. Shi khasiyar da yake da ita, abin da yake ɓanta da shi bayan saukarwa nashi kar ya rabu da su. Wannan za mu zo mu yi bayanin me yasa a hankula a hankula.
Na'am.
Wannan matsala ta farko da musulunci ta hanyar ƙayyade aure da mata huɗu ya warware, so yana so ya rage ma adadin yawa. Matsala ta biyu wacce tun wancan zamanin akwai ta, kuma yanzu a wannan zamanin akwai ta, kuma har duniya ta tashi yana da wahala wannan matsala ɗin ta kau, shine musulunci yana so ya rufe ƙofar ha'inta, kar ya zama cewa namiji ya ha'inci mace.
Na'am.
Wannan yasa musulunci ya ce bi sharɗihi wa shuruɗihi, da sharuɗan shi zai iya auren fiye da ɗaya.
So inda ya zama cewa wani abu ne na ɗabi'a, inda ya yi auren nan a bisa tsarin da musulunci ya tanada, so zai zama cewa huɗu sun wadatar da shi insafi da kowane irin dalili ne. Ba wai a auren mata fiye da ɗaya ba an kalli maslahar namiji ba ne kawai, lala, har da maslahar mata akwai.
Kawai. Mata.
Musamman ma ko ha'inta zai yi namiji shi kaɗai, ai ba zai taɓa ha'intar matar shi ba, sai dole zai da goyon bayan wata mace.
Mm.
Ba tare da wata mace ba maganar namiji ya ha'inci babu shi.
Bata taso ba.
So maimakon su yi ha'inci ɗin, me yasa ba zai zo ya aure ta ba?
Mm.
Ita kanta matar gidan da gaske musulunci ya san baya da daɗi, amma kuma maslaha ta zamantakewa, maslaha ta al'umma ka cokar ita ta hukunta Allah ya ba da wannan dama ɗin, amma da sharaɗin namiji ya cika sharaɗin da Allah ya ba da.
Na'am.
Saboda harkar gudanarwa, musamman duk wanda ya sani, wani lokaci wani abu zai zama cewa in an yi shi akwai wanda zai zama bai yi mishi daɗi ba, amma maslaha tana hukunta cewa ya yi haƙuri.
Mm. Na'am.
Wannan haƙurin da zai yi nau'i ne na menene? Na ibada.
Na'am.
Da gaske an san bayi da daɗi, amma kuma Allah da ya ba da wannan damar ya san cewa mata za su iya shanya wannan jarabawa ɗin, illa kawai da sharaɗi shi namiji ya cika sharuɗan da musulunci ya ba da.
Jarabawa. Mm.
Wannan yasa kuma mun faɗa duk waɗanda sawa'un a doka ne suka ce ba za a yi auren nan ba, za a ƙara aure ba, mata ɗaya ta wadatar, ko kuma al'ada ce ta hukunta musu, ko kuma wayewa ce, ko ci gaban zamani ne, to ba za ka raba su da waɗannan ha'ince ha'incin ba. Saboda Allahumma illa sai in za mu kaddara wasu al'umma wanda bayi da sauƙi, a ce duk cikar su ba zai su yi wannan ha'incin ba.
Mm.
La matan da ba su da aure za su janyo a yi wannan ha'inci ɗin, wala mazan da suke da aure za su ba da haɗin kai a yi wannan ha'inci ba. So muka kaddara wannan wani abu, so kaga zai iya yiwuwa wani abu ne kuma da wannan mujarradin kaddarawa ce, mujarradin menene?
Ƙaddarawa ne.
Fardi ne. So a dunkule musulunci yana so ya warware waɗannan matsalolin guda biyu ne a halatta ƙarin aure da ya yi.
Na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa hadafin yin aure, in muna so mu gano bi sharɗihi wa shuruɗihi na ƙari, shine akwai hadafi guda biyu. Hadafi na farko, ma'auratan nan su haɗa ƙarfi da ƙarfi su samar da rayuwar da za su ji daɗinta a duniya da lahira, da duk cikar ma'anar kalima. Wannan yake ishara da nuni ƙa'ida in dai ana so a yi wannan zamantakewa, ƙa'ida a zaman aure shine ya kamata da bai kamata ba.
Mm.
Namiji duk abin da ya kamata ya yi, duk abin da ya kamata ya bari ya bari. Mace duk abin da ya kamata ta yi ta yi, duk abin da ya kamata ta bari ta bari.
Tabari.
Wannan ne zai zama cewa sun samar da duniya mai kyau, kuma gobe kiyama su tarar da lahira mai kyau. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, dama abin da kowa yake fatan ya samu.
Hasanatan wa fil akhirati hasana. Mm.
Hadafi na biyu shine samar da 'ya'ya na gari waɗanda shugaba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai alfahari da su, kuma al'ummarsa su yi alfahari da su.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan yana nuna cewa akwai buƙatar a sama musu da duk wani abu da zai cancantar da su ma'aiki da al'ummarsa su yi alfahari da su, wanda mun yi ishara daidai gwargwado a zaman da ya gabata.
Na'am. Mm.
Matuƙar iyaye za su iya, ma'aurata za su iya samar da adadi na 'ya'ya mai yawa, to suna da buƙatar su samar da shi. Wato ma damar za su iya samar da adadin 'ya'ya masu yawa na gari, to musulunci ya ce mustahabbi ne su yawaita nagari ɗin nan, saboda samuwar yawan nagari ɗin nan yana nuna kyawun al'umma, yana nuna ci gaban al'umma, yana nuna cewa warware matsala a cikin al'umma.
Mm. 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 Na'am. Al'umma.
Wannan ma damar nagari za su samar, to ma addini yake cewa in mustahabbi ne su yawaita su.
Na'am.
Amma in ya zama ba za su iya yawaitawa ba, ƙa'ida shine su tsaya iya wannan adadin da za su iya. Yanzu ba maganar su ci a baki kawai ba a aiki ba, ma'aiki zai yi alfahari da su. Saboda haka su yi ta kawo yaran da na faɗa, na ce kawo ina nufin haihuwa.
Mm.
So ko ban ce haihuwa ban, na ce kawo haka nake nufi.
Haihuwa. Na'am.
So wannan ba su yi ta haihuwa ko kawo yara ba, waɗanda su kansu sun sani cewa waɗannan yaran mu da muka kawo su ba ma alfahari da su.
Balantana ma a ce ya zo ga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, balantana a zo ga al'umma.
Ballantana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda ƙa'ida kowa yana faɗa, me yasa ake cewa al'umman nan ta yawa ta ma'aiki? Saboda ma'aiki ya yi alfahari da su. Wannan yana nuna waɗanne yake so, waɗanda zai alfahari da su, ba mujarradin yawansu ba. Yawan yuyuyu malam Bahaushe yake cewa bai warware matsala, yawa na kirki. Wannan yasa ƙa'ida ta asasi, mutum kada ya ce zai ɗaukan ma kanshi nauyi fiye da abin da zai iya ɗauka. Wannan nauyin a kowane janibi, a kowane janibi, sawa'un a janibin haihuwa ne ko kuma a janibin adadin matan da zai aura, la duk yana da buƙatar ya yi iya abin da ya sani zai yi abin da ya kamata.
Na'am.
Ta janibin matan da janibin yara ne.
Yara.
Wannan ya sa Imam Ali alaihi salam yake faɗa, ku taimaka ku haska muna tunda zaman da ya gabata ba mu haska ba, karantawa kai muka yi.
Na'am.
Yana cewa jihadul mar'ati husnul taba'ul, al-faqru huwa al-mautul akbar, qillatul iyali ahadul yasaraini wa taqdiru nisful ma'isha. Imam Ali alaihi salam yake cewa jihadin mace shine ta iya zaman aure, ta zama mata ta gari, uwa ta gari. Za a taimaka a ɗauke muna. Ta zama mata ta gari, uwa ta gari, mai yin abin da ya kamata a matsayinta na mata da kuma a matsayinta na mahaifiya, mai barin abin da bai kamata ba a matsayinta na mata da kuma menene a matsayinta na mahaifiya.
Uwa ta gari. Matsayinta na mahaifiya.
Sai yake cewa alfaqru huwa al-mautul akbar, talauci shine babban mutuwa. So ma'aurata su yi iya ƙoƙarin su su guje ma talauci ninkin ba ninkin da suke guje ma menene mutuwa.
Mutuwa.
Me yasa? Saboda shine babba. Yake cewa qillatul iyali ahadul yasaraini, karanta nauyin da zaka ɗauka to kuma wani abu ne da zai hutar da kai a rayuwar nan. Ma damar ka ɗaukan ma kanka nauyi, sawa'un mata ne, 'ya'ya ne, ɗaukar takalifi ne na abin da ya fi ƙarfin aljihunka. Imam Ali alaihi salam yake cewa ina yi ma bushara da menene shan wahala. So kana so a rayuwar nan ka samu hutu, ka samu duniya mai kyau, lahira mai kyau, kana da buƙatar kar ka kuskura ka ɗaukan ma kanka abin da ya fi ƙarfin abin da yake shigowa.
Na'am.
Ya ce a taqdiru nisful ma'isha, sannan tsari da lissafi shine rabin rayuwa. So wannan yana ishara da nuni da cewa ba wai mujarradan ra'ayi ba ne Judi ya zo ya faɗi cewa mutum ya duba menene zai iya ba. Lala, musulunci ya ce ka yawaita su amma da sharaɗin za ka iya. Ba za ka iya ba, ina magana yaya.
Na'am.
Ba za ka iya ba, musulunci ya ce tsaya iya waɗanda za ka iya. Mai kyau na Allah da annabi ƙwaya ɗaya da Allah da annabi da al'umma za su yi alfahari da shi ya fi 20 ɗin da al'umma suke Allah wadai da su gobe kiyama, kuma sakamakon aikinsu suka sai makansu menene wutar jahannama. Wannan mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Wannan zan zo muhallin shahid ɗin da muka zo a kai shine cewa musulunci asali, ƙa'ida ta asali. Wannan muna da wani abu a makarantarmu na fikihu, in aka zo za ka ji an ce a wannan mas'ala me asal, al'aslu a wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Za ka ga abubuwa da yawa suna da al'aslu.
Na'am.
Malamai suke cewa asali a aure da duk wannan falalolin da aka yi bayani na aure to yana da alaƙa da matar farko ce. Amma saura da musulunci ya buɗe hanya a ƙara su, to ya buɗe ta ne da unwanin halacci.
Na'am.
Waɗanda suka yi sama suka kai makura su ce da unwanin mustahabbanci. Amma duk cikarsu kowannensu yana faɗar cewa da sharaɗi mutum ya sauke nauyin shi da aka ɗora mishi akan ta farko da kuma 'ya'yanta. Amma wannan halacci ɗin na cewa halal ne ƙarin nan, maslaha za ta iya hukuntawa ya koma haramun ko ya koma wajibi, wanda kuma shine muhallin shahid ɗinmu da zan zo in yi bayani.
Na'am.
A zaman da ya gabata na yi ishara da cewa wannan abin da nake faɗa fa ƙarshe tuka Duk abu na farko in mutum ya tashi in dai zai yi aure a bisa tsari na addini shine ya fara neman menene hukunce-hukuncen aure.
Na'am.
Wannan abin da nake faɗa a risala amaliya akwai shi rubuce fa, ba wani abu ba ne. Wala Allah mutanen mu wani zai ji judi ya zo da bako, amma insafi a makarantar mu ba bako ba ne. In mutum ya duba risala amaliya zai kan shi.
Sai gani.
Wannan yasa a zaman da ya gabata na karanta fatwa wanda aka mai gabatarwa ya ce da an haska zai ba da ma'ana, so za a taimaka a haska muna wannan ahkamun nikah wannan na Sayyid al-Qa'id ne a mas'ala ta 1467 yake cewa az-ziwaju min al-mustahabbat al-akida wa qad warada al-hath alayhi fil kitab al-karim wa sunnati sharifa. Qala ta'ala wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. وفي الحديث عن النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم ما بني بناء في الإسلام أحب إلى الله من التزويج، والاستحباب المذكور مخصوص بالزواج الأول، وأما ما بعده فهو جائز ولكنه ليس بمستحب في نفسه. A Sayyid al-Qa'id yake cewa aure yana daga cikin mustahabbai masu ƙarfin gaske waɗanda musulunci ya ƙarfafa, kuma kwaɗaitarwa a kan shi ya zo a Alƙur'ani ya kuma a zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan ya kawo aya wacce take aya ce latifa, kamar yadda muka yi ishara a zaman da ya gabata, cewa Allah subhanahu wa ta'ala da mun tsaya mun yi tadabburi a wannan aya ɗin da wasu matsalolin da ake fama da su a yanzu da sun warware.
Na'am.
Kamar yadda kuma a maudu'inmu da muke tattaunawa na ƙarin aure zai taka rawa sosan gaske.
Na'am.
Wani ayatollah Makarim yake cewa ku taimaka ku haska mana a Anwarul Faqaha ɗin shi, yace faqad hatha bi qawlihi wa ankihul ayama minkum bi ablagil bayani haythu lam ya'mur bin nikahi bal amara bil inkahi wa huwa amrun li jami'il muslimina ala tahyiyati muqaddimati nikahi al-uzzab wa daf'i mawani'ihi wal i'ana ala ijadi asbabihi wa ma yahtaju ilayhi.
Mm.
Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar da ya ce ankihu, ba cewa yayi matasa ko gwagware ba marasa aure su yi aure ba.
Mm. Mm.
Allah cewa yayi a aurar da su.
Da su.
Yace yayi bayani da siga ta kai makura da salo da ba za ka samu wani salo da ya fi shi ƙurewa a gurin isar da saƙon auren nan ba. Ya ce me yasa nake faɗa haka? Allah bai yi umarni da gwagware marasa aure su yi aure ba.
Da kansu.
Lala, bal amara bil inkahi, ya yi umarni da a aurar da su. Wa huwa Allah ya umarci duk cika al'umman musulmi ne ta yaya za su aurar da su. Duk wani abu da zai taimaka gurin a yi auren nan, a yi rayuwa salin alim, a samu duniya mai kyau da lahira mai kyau, to a sama musu.
Na'am.
Duk wani abu da zai hana wannan rayuwar to a ɗauke shi, a sama musu duk wani abu da yake buƙata. Wa haithu da mun yi bayani da wace ma'ana, ba da ma'anar musulunci na cewa wai a ɗauko a ba su kyauta ba, ko kuma a ɗauki mata a bashi kyauta ba, la, a sama mishi madafa. Menene zai sa rayuwar auren nan ta yi kyau?
Ta inganta.
Duk wani mai aure ya sani akwai buƙatar a ce wanda ya auren nan yana da madafa, abin da yake shigo shi ya fi ƙarfin buƙatar shi.
Na'am.
Musulunci ya ce nauyi ne akan al'umman musulmi su kama ma waɗanda suke so su yi aure su kai ga wannan.
Su samar da. Na'am.
Su ba su kyauta, la, musulunci bai ce su ba su kyauta ba, suna da yanci da walwala. Kyauta za su ba su, su suka ga dama, dukiyarsu ce. Za su kirawo su ne su janyo su, su ce zo ka yi aiki ka saman makanka wannan hanya ɗin, wannan yana hannunsu.
Na'am.
In aiki aka ɗauko, wajibi ne wanda aka ɗauko ya kiyaye amana, wanda kuma fil a'ammil agalab dama musulunci zai fi ƙarfafa a ɗauko shi A koya mishi yadda ake neman nan ya iya, daga baya in sallama shi za a yi a sallame shi.
A sallame shi.
Bisa ga kawai a ɗauko a bashi bai da wani ƙwarewa ya ce a ce ya tafi ya kama hanya.
Kyauta.
Wannan ba sama mishi aka yi ba.
Na'am.
Kawai an bashi ne ya koyi tajribar nema kuɗin su ƙare, sai dai mu'jiza ta uku Maulana Allah ya taimaka mishi ya miƙe daga wannan. Wa illa fil a'amil agalab a gurin koyan ya zai yi za su ƙare. So musulunci me yake so? A koya musu.
Na'am.
Su kuma lokacin da aka ɗauko su za a koya musu, za su nema, wajibi ne su kiyaye amana. Na farko saboda maslahar kansu ko ba lahira. Yaushe za a ci gaba da koya musu su ƙware har su iya yin auren nan da zai ba su dama su rayu, su samu mu kansu duniya da lahira mai kyau in suka yi haƙuri suka kiyaye amana. Ba su yi ba, ko da ko mahaifinsu ne dole ya ɗauki mataki a kansu, tunda ba zai iya bar su yana ji yana kallo ba su halaka dukiya.
Na'am. Na'am. Ko kuma in sun halaka shi kenan.
Shikenan ya ce to shikenan ka ci rabonka. Wannan in mahaifinsu ne. In ba mahaifinsu ba ne zai ce wane to dama ni na ɗauko ka ne mu taimaka ma juna, kai kuma na lura baka san ina duniya ta sa gaba.
In taimaka.
Wanda yasa kuskure ne duk wani saurayi da yake so ya yi aure, kuskure ne ya zama hadafin shi shine aure. Wai yana neman kuɗi ne saboda ya yi aure. Ta yanda me nake nufi, in ya zama hannun shi da gurin shi auren ne muhimmi, wannan yana nuna fil a'ammil agalab. Wannan yasa in dai suna so su yi aka ɗora su, me suke yi? Canyewa suke yi, saboda gurinsu na farko da na ƙarshe auren ne.
Canyewa suke.
Me musulunci yake nema? La, gurinsu na farko da na ƙarshe ba auren ba ne, su kalli me yasa musuluncin ya ce a yi auren. Saboda a samu duniya mai kyau da lahira mai kyau, a samar da zuriya mai kyau.
Wato arziki a taƙaice.
In ya zama wannan shine hadafinsu, bayan da za a yi su kwashe kuɗin su tafi zuwa auren, tunda in suka kwashe suka tafi zuwa auren, wannan yana nuna sun yanka ma kansu tikitin ɗin menene? Sallama. So sai ya zama ƙarshe sun yi aure, amma hadafin auren fa sun haƙaƙa la babu shi. Wannan sai a dawo a yi ta kame kame. Wannan kuma bai buƙatar aya ko ruwaya. Kalli al'ummar mu kawai, misalsalan shi masu kallo na yanzu kowa yana da misalin shi, da wanda ya auren da wanda bai auren ba, da masu kuɗin da marasa kuɗin, kowa yana da misalsalan wannan.
Na'am.
So ka'ida shine menene? Hammi da guri a kalli hadafi. Me alaƙa shi da maudu'in mu? Shi kan shi gurin ƙarin auren kana da buƙatar ka kalli hadafi, ba mujarradin ƙarawa ba. Eh, da gaske wannan hadafin in na yi yanzu zai samu. Ya ce wa haithu innal mani'a ghaliban fil madi wal hal kana huwa khawf al faqri, faqad sarraha ta'ala sha'nuhu bi anna hadha laysa mani'an wa wa'adakum annahu yughnihim min fadlihi, wa qad warada fi riwayat anna ar-rizqa ma'a an-nisa'i wal 'iyal. Yaushe Allah ya yi alƙawarin zai wadata ma'aurata? In ya zama aurar da su aka yi ko aurar da kansu suka yi, ba aure suka yi ba. In aure suka yi, wannan alkawarin insafi bai shafe su ba. Wannan yasa kuma za mu ga ana yi wani lokaci maimakon mutum rayuwa tashi ta yi kyau sai ta lalace.
Na'am.
Me yasa? Aure ya yi, ba aurar da shi aka yi ba, ko ya aurar da kanshi.
Ba aurar da shi aka yi ba.
Tunda in sauran al'umma wani zai iya cewa al'umma yanzu ba sa yi, la mushkila ba sa yi, su ba su yi ba, ba kuma sai ka je ka yi aure ba. La, kai yanzu ya za a yi ka aurar da kanka da kanka? Wannan kuma inda gaske kana so ka aurar da kanka kuma ka kiyaye ka'idan musulunci, za ka kiyaye amana kaɗa'an, sai ka samu masu kama ma. Saboda ba wani mai kuɗi da baya son mai amana da gaskiya.
Na'am.
Kuma amana nan da gaskiya ba ta da boda addini, ba ta da boda aƙida.
Na'am.
Wanda ba ku haɗa addini ɗaya da shi ba, ma damar ya ga amana da gaskiya a gurinka zai iya ɗauko ka kuma ya aje wanda sun haɗa addinin. Ba ku haɗa masaba ba zai ɗauko ka. Muhimmi a kasuwa shine menene? Wa zai kiyaye mashi amana da gaskiya? So sai ya zama za ka kiyaye. Wannan yana nuna kana da jari. Kawai kana da buƙatar a san cewa eh kai da gaske kana da amanar. So abinda nake so in ce, ba a aurar da kai ba, ka aurar da kanka mana. Amma ya zama aurar da kanka kai ba aure kai ba. Allah yake cewa ma damar aurar da kai aka yi ko ka aurar da kanka, to kar ka ji tsoron talauci. Wannan ɗabi'i ne. Yaushe ka zo magana auren nan kana da madafa, madafan nan da za ka iya ɗauka kanka da iyalin nan. Allah yake cewa na yi ma alkawari daga falalata, amma baka dafa alkawarin Allah bai shafe ka ba. Wannan yasa kuma ake yi baya babu Allah ya ƙyale mutane.
Intizar.
Wanda da an yi yanda yake cewa to ba zai ƙyale ba. Nan Imam maganar shi za ta ƙara fitowa. Allah zai wadata ka kaɗan, amma kuma wata qadiru nisful ma'isha. Kuma kana da buƙatar lissafi da tsari. In baka yi tsari ba, wannan yana nuna ka farasa rabin rayuwar nan fa. So Allah ko ya kawo taimakon ba za ka gan shi ba tunda baka da tsari, ka hargitsa lissafi da tsari. Ka ya zama kana da madafar, baka ɗauki makanka nauyin da ya fi ƙarfinka ba, sannan ka yi rinka lissafi da tsari. Ina za ka sa su? Ya za a kashe su? Wannan yana da fa'ida, wannan ya fi mahimmanci, kana da buƙatar wannan tsari ɗin. Yake cewa ba mu samu wani al'amari a cikin musulunci ba, wani wajibi da ake mai irin wannan bayanin ba. Ya ce kar ma wani ya ce mun yi wuce gona da iri, bari mu ce in ma akwai shi ire-iren wannan bayanin a wajabci na musulunci ya karanta.
Na'am.
Wannan yana nuna kima da mahimmancin aure da ya sa Allah ya yi mai irin wannan bayani. Kuma Allah kamar yana so ya gaya mana tubali na asasi, in fa da gaske kuna so ku haƙƙaƙa hadafin aure na musulunci, to aurar da ku za a yi ko ku aurar da kanku? Ba aure za a yi muku ba, ba aure za ku yi ba.
Mm.
Wannan abin da yake da alaka da bayani ɗin aya ɗin. A saidal qa'id yake cewa a hadisi ya zo, Allah yana cewa ba a gina wani abu a musulunci ba ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wanda Allah ya fi so irin aure ba. Wannan ba wani abu da za ka gina, ka assasa, ka ƙulla da ya kai aure a musulunci. Amma wani aure? Auren da zai samar da rayuwar duniya mai kyau da lahira mai kyau. Zai samar da wane ne? ‘Ya'ya na gari. Saboda wannan shine aure menene a mahangar addini. Yake cewa wal istihbabul mazkur, wannan mustahabbancin da ya zo a ruwayoyi da ayoyin alkur'ani makhsusun biziwajil awwal, yana da alaka ne da matar farko. Wa amma ma ba'dahu, amma abin da yake bayan shi fa huwa ja'izun, musulunci bai rufe ƙofar shi ba. Yace walakinahu laysa bi mustahabbin fi nafsihi, illa a mahangar asaid alqa'ida yake cewa la, ni ban yadda mustahabbi ba ne. Wannan ayoyin alqur'ani fankihu ma tsaba lakum, duk wannan sun auku ne fa a hukunci sanawi ba awwali ba fa. Me hukunci sanawi awwali?
Mm.
Zan zo in yi bayani nan gaba. Wannan kaga yana ishara da nuni da abin da na faɗa daidai da wannan fatwa ɗin, yana ishara da nuni da cewa tubali na asasi shine matar farko, amma ta biyu musulunci bai rufe shi ba saboda wannan hadafin guda biyu da na ambata.
Mm.
Amma yanzu wannan hukuncin ana zaune lafiya kenan. Amma in wani abu ya bijiro fa, malamai suka ce zai canza.
Na'am.
Ƙarin auren nan zai tashi daga halal ya koma wajibi ko ya koma haramun, wanda shine muhallin shahid ɗina na wannan muƙaddimar da nake.
Na'am. Na'am. Insha Allah ga wata malam, yawa mun dawo hutu rabin lokaci sai a hau wannan.
Ba damuwa, mun dawo hutu, ba gaggawa, ba gaggawa. Inna Allaha ma'as sabirin.
To insha Allah ga wata malam, muna godiya sosai. Masu kallon masu girma, za mu je hutu rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta a manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muke tattaunawa akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma dalilan da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi waɗannan aurace-aurace da ya yi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karin kun labarkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu, barka ka dai.
Na'am. Karatu malam, muna kan gaba ne kun ɗauko bayani akan cewa shi aure akan kin kanshi na farko mustahabbi ne. Amma aure na biyu musulunci ya ba ƙofa buɗe ga mutane cewa za su iya ƙarawa akan asasin sharuɗan da kuka ambata idan mutum ya cika su. Duk da cewa zai iya yiwuwa ya zama na cewa auren ya zama wajibi ko kuma ya zama ma haramun saboda wasu dalilai da za su biyo. Akan wannan gaba ne muka je hutu rabin lokaci, insha Allah su malam za su iya ɗora ma masu kallo.
To Malam Shamsu, wani abu da ya kamata in ƙara akkadawa shine abin da ka faɗa farkon dawowar mu.
Na'am.
Maudu'in mu shine me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi waɗannan auraraki ko aurace-auracen da yayi.
Na'am.
So bahasin mu ba shine Ƙarin aure ba.
Mm.
La la la, kawai ni dai ina muƙaddima ce a fahimci wannan.
Na'am.
Kamar yadda kada wani ya ce juri na cewa kar a yi. La, ni ba cewa nake yi kar a yi ba fa. La, me so ya yi ya yi, amma ga yadda addini ya yi bayanin shi.
Na'am. Ga sharuɗa. Mm.
Yawwa, kuma saboda haka ni ƙari akan wannan, ni ba ina cewa yanzu a waƙi'i da reality ba daidai ake yi ko ba daidai ba, ni duk ba ruwana da wannan.
Na'am.
Muhimmi a gurina shine auren da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi.
Sallallahu alaihi wa
Wannan yana da buƙatar kuma wannan muƙaddima ɗin cewa tun asali musuluncin ya yake kallon auren. Wannan muka zo wannan matsalar ta 1515, ko haska muna a saidal qa'id yake cewa azziwaji Thani, za a taimaka a haska muna, fi nafsihi ja'izun walakinahu laysa bi mustahabbin kama taqaddama wa rubbama yasiru haraman aw wajiban بحسب العناوين الثانوية التي تطرأ عليه. Yake cewa aure na biyu, ƙarin aure na biyu, na uku, na hudu, in ka kalle shi a matsayin shi musulunci ya bar shi a buɗe, kuma namiji ma damar zai cika sharuɗa, yana da yanci da walwala.
Mm.
Me yasa musulunci ya bar shi a buɗe? Da gaske musulunci Allah ya sani yanda ya halicci matan, ya san ba sa so a yi musu, illa kawai maslaha ce ta hukunta musuluncin ya bar shi a haka.
Mm.
Wannan yasa za ka ga waɗanda suka ɗauke shi maudu'i sukan kawo maslahohi masu yawa.
Mm.
Wannan yasa Shahid Mutahhari yake cewa da mata sun gano hikima su ya kamata ma su rinka zanga-zanga sai an ƙara aure, amma da sharaɗi wanda zai ƙara ya zama dama a addinance ya isa ya ƙara.
Mm.
So wannan ba ina so in shiga maudu'in shi ba, ni yanzu duk ba ruwana da shi, kawai ni yanzu ina muƙaddima ne.
Na'am.
Yace walakinnahu laysa bi mustahabbin kama taqaddama, ba mustahabbi bane a karan kanshi in muka kalle shi ba, ja'izi ne hukunci na farko, ana zaune lafiya. Wa rubbama yasiru haraman aw wajiban. Wannan shine muhimmi yanzu a gurina.
Mm.
Duk muƙaddimomin da nayi wannan gaban nake so in isar.
Na'am.
Zai iya komawa haramun, zai iya komawa wajibi. Bi hasabi al'anawin thanawiyya, yana da alaka da hukunce-hukunce kashi na biyu da suke bijirowa kan auren. Me yake so ya faɗa? Muka kalli abubuwa, akwai abubuwa da za ka ce hukunce-hukunce na ana zaune lafiya, wanda a fiƙihu muke kiransu da al'ahkamul awwaliyya.
Na'am.
A ce hukunci kaza shine kaza. Amma akwai lokacin da la maslaha yanzu ta musulunci da al'umman musulmai za ta hukunta unwani ɗin muna zaune lafiya akan aure ya canza.
Na'am.
Canzawa shi zai iya, maslahar za ta iya hukunta ya zama wajibi, za ta iya hukunta ya koma menene?
Haram.
Haramun. Wannan yasa bitaba ‘ya'ya ma maslaha za ta iya hukunta yawansu ya zama shine muhimmi, maslaha za ta iya hukunta kuma a rage yawansu.
Mm.
Wannan yasa gwamnatin musulunci tana da dacewa a nan, tana da nacewa ko shugaba na musulmai. Wannan yasa nauyin malamai ne, malaman da gwamnati ba ta hannunsu sukan tsaya su kalli waƙi da reality a nan su yi ta kawo mahimmancin ƙarawa, saboda maslaha na hukunta al'ummar musulmi suka ƙara auren.
Mm.
In suka kalla suka ga la wannan ƙarin da ake baya da wani amfani, musiba yake dawowa, za su yi ta gawa mutane kashe da wannan fa ba fa addini kuke yi ba fa, wannan abin da kuke ba halal kuke yi ba, yanzu haramun kuke yi.
Mm.
So wannan wani aiki ne da suna da buƙatar shi, kuma guraren da malaman suke faɗa a ji, balantana muka je waɗanda gwamnati take hannunsu, za ka ga akan wannan tsarin suke tafiya.
Mm.
Wannan duk wanda ya san gurin da nake magana ya san me nake faɗa. Da gaske wani lokaci za a iya samun mutane da al'ada wani lokaci suke karɓa, amma zai zama cewa malamai ɗin sun sauke takalifinsu. Almuhimmu wani lokaci ƙarin auren nan zai iya komawa wajibi, zai iya koma haramun. A nan ya buga misali da na haramun. Me yasa ya buga na misali da na haramun? Fil a'ammil agalab a yanzu shi ya fi aukuwa a cikin mutanen mu, ƙarin haramun ba wai ƙarin wajibi ba.
Shi yake faruwa. Mm.
Ni kuma a nan ba ƙarin haramun ɗin ya dame ni ba, ƙarin wajibin ya dame ni.
Ƙarin wajibi. Mm.
So amma almuhimmu in kammala ibarar shi.
Na'am.
Yake cewa faman kana la yastati'u Tahqiq al-adalati, a taimaka a haska min. Faman kana la yastati'u tahqiq al-adala, duk wanda ya zama ba zai iya haƙƙaƙa yin adalci ba a shar'iyya, adalcin da shari'a take nema, aw kana ziwaj thani mu'addiyan ila tadyi'i a'ilatihi al-ula wa auladiha, yushkalu lahu at-tazwij thaniyan. Shi yanzu me yasa a Sayyidul Qa'id ya ba janibin haramci muhimmanci, ya kau da kai da na wajibi? Ya kalli yanzu menene yake aukuwa a cikin al'ummar musulmi. Ya ce shi da muke cewa ahkamul sanawiyya za su iya rattaba ya koma wajibi ko na haramun, kawai sai ya ɗauke na haramun, wanda na faɗa ni kuma ɓangare na wajibi ya dame ni.
Na wajibi, na'am.
So na haramun ɗin yake cewa shine duk lokacin da ya zama ya sani da kanshi in yayi ba zai adalcin nan ba, adalci irin wanda fiqhu yayi bayani yana so ai wanda shari'a ta zo da shi, ba adalcin da mata suke cewa shine adalci ba. La, wannan adalcin da mata suke faɗa in safi a fiqhu ba shine adalci ba. Ba ina so in shiga mawdu'in shi ba, na faɗa wannan yana da alaka da hukunce hukunce, wannan za ku iya tambayar Malam Ibrahim Abdallah, shine yake da haƙƙi yayi wannan bayanan.
Na'am.
Almuhimmu adalci na shari'a. Aukana ko ya zama yin auren shi na biyu ba fa gyara zai yi ba, barna zai yi, zai tauye mata cikin gida hakkinta, haƙoƙin da ya kamata, rayuwar ya kamata da aka ce a yanzu ba za ta yi ba. ‘Ya'yan shi da aka ce za ya samar da nagari, ba zai iya sama musu la muhallin zama ba, wala sutura, wala magani, wala karatu mai kyau ba. Sai dalka ya ce wannan ya zo ya ce zai yi aure, wai ya ce addini, ya ce wala wannan kawai yana wasa da kwakwalwar shi ne. Wannan akwai matsala a halal ma, ka daina magana wai mustahabi, ka ce wannan ya halatta ya ƙara aure, akwai matsala malam. Me yasa? Saboda ta farkon me yasa yanzu ba ai ba musulunci ba yana so kuma yadda wannan take cikin gidan tana shan wahala ba. Musulunci zai ce mai ka je ka sake ɗauko wata ka ƙara mata wahala.
Ita ma ta sha wahala.
Wannan ko a hankali ya saba ma hankali.
Ya saba ma hankali.
Ta farko wahala take sha, sai ka ce kuma addini ya ce ƙara waɗanda kake wahala, kai ka ƙara shan wahala kuma ka ƙara masu shan wahalan nan yawa. Wannan wani irin falsafa ce, wannan wani irin mantiki ne? Ba wani mai hankali a duniyar nan da yake wannan lissafin. Balantana ka zo ka ce wai Allah ya ce ka yi. Muka zo muka wannan akwai shi da yawa, wannan littafin da yake a gabana mai suna Ahkamu Ziwaji wa Talaq. Muka zo wannan matsala din a shafi na 40 a shafi na 42 ɗin shi, yawa ga yawa shafi na 42 yana faɗa hukunci na huɗu, ya ce azwajil muta'addid ja'izun fi nafsihi, walakin idza tarattabat alaihi mafsadatun fala yajuzu.
Na'am.
Ƙarin auren nan a karan kanshi mai kyau ne, amma in ya zama mafsada za ta biyo bayan shi in zai ƙara, shine wace irin mafsada? Ta gidan ta shiga garari, ta sha wahala, 'ya'yan nan su rasa haƙoƙinsu na lazamta na zaman su 'ya'yan shi. Yake cewa fala ya juzu, haramun ne ya ƙara. Wannan misali ɗin haramci, ni yanzu me ya dame ni?
Wajabci.
Wajabci. Daidai da wannan, me yasa shugaba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi waɗannan aurarrakin da ya yi? Maslahar musulunci ce da al'ummar musulmi ya sa ya yi. A karan kan shi da za a bar shi da zaɓin shi, to ba zai yi waɗannan ba. Wannan yasa shi kansu waɗanda ya aura dalili ne na cewa ba sha'awa ta dame shi ba, maslaha ce ta musulunci da su al'ummar musulmi din. Wannan yasa aya alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan dama din. Me yasa? Yanayin da shugaba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu kanshi a ciki, musulunci da al'umman musulmi suka samu kansu, yana da buƙatar manzan Allah ya yi wannan adadin. Ba wani abu ba ne da kawai zai ce ma al'umman musulmi su yi ba. Za su ce to kai me yasa ba za ka yi ba?
Na'am.
Ko da ko ba su faɗa a baki ba, zai halarto mu wani a zuciya, to shi me yasa yake so mu yi?
A zuciyan shi. Na'am.
So wannan yasa wani lokacin ma sai kowa ya kasa aure, ba a samu wanda zai yi ba, sannan ma'aiki ya ce ko bani zan aura.
Me yasa? Maslaha tana hukuntawa. Wannan kuma a hankali a hankali duka matan zan zo in ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Hadafi na shine fahimtar me yasa ma'aiki yayi.
Mm.
Al'umman musulmi masu cewa manzon Allah yayi su san me yasa yayi.
Mm.
In za su yi su yi koyi da shi, na sunna za su yi. Ba ina cewa kar su yi dole sai sun yi irin nashi ba, la, ba haka nake cewa ba, za su iya wanda musulunci ya faɗa, amma kar su fake da shi su ce ai shi ma yayi da yawa, su bari su ji me yasa yayi. Masu ishkalin yayi da yawa su san me yasa yayi.
Na'am.
Su wannan ishkalat ɗinsu da gyaran fuskar su ba su da ma'ana, ba su da wani ma'ana, saboda maslaha ɗin nizamin ne da tafiyar musulunci ɗin ta hukunta haka.
Na'am.
Wannan yasa kuma har yau malamai in suka kalli maslahar ta hukunta za ka ga sun yi ta magana ƙara shi. In kuma ta hukunta kar a ƙara, kamar yanzu a sai da alƙa'id da yake magana cewa zai iya zama haramun, ya buga misali, ya lura wasu ƙarin nasu bai da wani amfani.
Na'am.
Kawai wahala suke yi, su sha wahala, su wahalar da na gidan, su ƙara ma masu wahalar yawa.
Na'am.
Wannan to me fa'ida shi, mi kawar wane ne? Tunda fa'ida ba shine ka sa aure, shine a samu rayuwa mai kyau a duniya, a samu ta lahira. Maulana ka zo a nan ka wahala, ka wahalar da na gidan, wannan yana nuna ba duniya mai kyau. Lahira ka je Allah ya ce zai tambaye ka haƙoƙinsu, ka sauke ko baka sauke ba, wannan yana nuna ka lalata lahirarka. To me ka yi ne? Ba duniya ba lahira. Alƙur'ani mai girma yake ce ma manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Allah ya lura cewa yanzu gabar da ma'aiki yake muna da buƙatar mu bashi wannan yancin. Da sauran al'ummar musulmi akwai buƙatar a buɗe babin su ƙara aure. Maslaha a wannan lokacin tana a nan. Inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ta lissafawa har zuwa ya faɗi muhallin shahid. Me yasa na baka wannan damar? Har na keɓance ka da wasu abubuwan da sauran al'umman musulmi na ba su dama, amma akwai guraren da suna hana su.
Mm.
Li'alla yakuna alaika harajun wa kana Allahu ghafurur rahima. Gabar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, in aka rufe to an hana musuluncin harrakawa,
Motsawa.
an hana shi motsawa. So Allah zai kanshi da kanshi zai sa ma'aiki a cikin kunci. Hadafi da ake so ya haƙaƙa, nauyin da ake so ya ɗauka, zai zama ba zai iya ɗaukar shi ba. So wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ma al'umman musulmi, ya ba su damar wannan halaccin ƙari akan waɗancan ahadafu ɗin da muka faɗa. Wannan buɗewar yanzu ba bahasin halaliya ba fa, bahasin ko dai mustahabbi ko wajibi.
Mm.
Akwai buƙatar al'umman musulmi su ƙara, ko dai mustahabbi ko ya zama wajibi.
Ko wajibi.
Wannan yasa ruwayoyin da suke nuni da mustahabbi za su ce ma yana da alaƙa da wannan marhalar ne fa. Kuma ko yanzu al'umman musulmi suka samu akan su wannan marhalar za a ce mustahabbi ne. Masu ishara da nuni yayi kusa ya zama wajibi suna da alaƙa da wannan marhalar ne. Wa illa ana zaune lafiya fi nafsihi menene?
Musta.
Halaliya ne. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma'aiki wannan dama din kuma ya buɗe ma sauran al'umman musulmi daidai da wancan lokacin? Na faɗa ni hadafi na wancan lokacin, ba hadafi na ba asina ba na yanzu ba.
Mm.
Na yanzu masu so su san ahkam ɗin shi da abin da yake da alaka da shi, wannan yana da alaka da bahasin Malam Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma'aiki wannan kai la yakuna alaika harajun. In ba mu yi ma haka ba, to zai zama cewa ka shiga kunci.
Mm.
Nauyi ne muka ɗora ma na shiryar da mutane da tafiyar da rayuwarsu siyasiyan a siyasance, ta yadda za ka sama musu duniya da lahira mai kyau. Amma yanzu an kaka wata gaba in aka rufe ta, to yanzu za a saka cikin haraj ba. Da shi kuma Allah yana da buƙatar ya ɗauke ma ma'aiki wannan. Me yasa? Saboda a kai ya zuwa ga hadafi na asasi.
Sallallahu alaihi.
Wannan ya ba ma'aiki damar ya iya sauke nauyin shi. Wanda in muka zo muka kalle su yanzu za mu babbuga a gurguje duka matan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aura. Za mu yi da'awa.
Na'am.
Wannan masu kallo su riƙe da'awa na yi. Zan ɗan kakkawa abin da wasu malamai suka faɗa.
Muna da rai da lafiya, kowace ɗaya daga cikin iyayen namu zan ɗauka mai malaman nan suka faɗa a kai, wanda a ƙarshe mu kai ya zuwa ga natijar ya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta.
Na'am.
Amma a matsayin da'awa, a matsayin kanun labarai, duk cikar aurarrakin nan ya yi su ne a wannan babi ɗin, duk cikar su. Wannan kuma nan gaba in muka zo muka faɗi shekarunsu da dalilan da malamai suka ambata, duk zai bayyana hankali a hankali. Wannan auren na Khadija salamullahi alaiha shi mun yi bahasin shi tun a farko farko, so ba mu buƙatar mu shigo da shi a nan.
Na'am.
Muka zo muka ɗauki Nana Sauda. Malamai suna ishara da nuni da cewa yaushe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta. Ya aure ta ne bayan mijinta da suka yi hijira da shi zuwa Habasha. Sun yi hijira saboda a samu sauƙi na ƙuncin da al'ummar musulmi suke ciki. Da aka yi hijira ɗin da ya tafi Habasha, sai suka ya aje musulunci ya karɓi kiristanci.
Mijin nata.
Mijin nata. Sai ya aje musulunci ya karɓi kiristanci. A haka kuma ya tafi ya barta, ya bar duniya. Ta yadda yanzu ta wayi gari ita kadai ce. Gatanta mijinta ne. Mijin nan an zo sun raba addini, kuma ya bar duniya ɗin nan. Ba zai yi ta koma gida ba, saboda in ta koma gida family ɗinta za su tilasta ta ta bar addini. Za su ce mata wannan wani irin addini ne kuke yi? Shi kanshi wanda kuke addinin tare ya tafi ya bar can. Ana zuwa ma ya ga addinin da kuke yi bai mishi ba, ya aje ya samu wani. Wanda yana nuna cewa ma damar tana so ta wanzu da imaninta a musuluncinta, to ba za ta koma gida ba. Ba za ta koma gida ba, ya ake so ta rayu? Wannan dole musulunci ire-irensu ya nema musu mafita da halli.
Mafita.
Yanzu wannan boya Allah akan imani ta bar dangi da 'yan uwarta, ta tafi, mijinta ya karɓi wani addini ya bar addinin, a haka kuma ya bar ta ita kaɗai. Musulunci wani irin tanadi kai ma irin wannan matan? Wa illa in ya zama musulunci bai da tanadi, kowace mace za ta ce to wallahi wannan addini ba na yi ba ne, saboda yana nuna in ka yi to in ka shiga bala'i da musiba bai da mafita a kai. Ina addinin da kuke cewa ya sama ma komai da komai mafita duniya da lahira.
Duniya da lahira.
A wannan lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga shi bari ya aure ta. Aure ne na menene?
Ya zama gatanta kenan.
Gatanta. Yana so ya zama mata gata.
Akan asasin wannan ƙunci.
Kar ki ji tsoron kin rasa miji ko mijinki ya bar musulunci, yanzu kin auri wanda ya zo da musuluncin gabaki ɗaya. Duk kyautatawar da zai yi miki, wa innaka la ala khuluqin azimu, yana gaban shi. Wannan me zai ƙara ƙarfafa mata cewa kar mu ji tsoron irin haka ta auku gare mu, saboda musulunci zai nema mu na mafita. Kuma mafitar da za mu ce, ba za mu ce muna fatan Allah ya sa haka ya auku gare mu ba, amma in ya auku ba mu tsoron aukuwar shi. Wannan Nana Sauda. Maka zo Nana Hafsa. Nana Hafsa me ya auku? Mijinta a dunkule shahada ya yi. Wanda muna da a hankula a hankula za mu zo mu yi bayanin me ya auku ne, kai tsaye shahada ko kuma la sai bayan watanni ya yi shahada. Almuhimmu za ka ce shahada ya yi. Daidai wannan lokacin Khalifa Umar ya yi ƙoƙarin a cikin sahabbai wasu su sa aure ta, saboda ko da za a ɗauke mata matsalolinta na rayuwa na yau da kullum, wannan ba zai warware matsala ba. Alhaku wal insaf. Da waye da za a yi mace tana da mijinta, mijinta da sunan addini ya zo ya yi shahada, da gaske bukatunta na rayuwa an ɗauke, amma yanzu kuma ɗabi'a ce ta mace dole tana da buƙatar miji, mijin nan a abubuwa mabambanta. Wannan yasa Khalifa Umar ya ga to bari ya yi ƙoƙari ya warware mata wannan matsalar da kanshi. Wannan yasa zan karanta har da malaman sunna sun faɗa. Wannan yasa ya je Daga cikin hadda Khalifa Abubakar ya yi magana cewa ko zai iya aurenta. Wannan duk zan karanta, wannan na faɗa kanan labarai nake faɗa. Wala Allah wani ya ce Judi ne kawai ya faɗa, ba matsala, inna Allah ma asabirin. Ya ka bi na hankali a hankali, zai zama dan kawo dalilansu da suka faɗa.
Za mu zo wurin.
Daidai wannan lokacin sahabban ba su karɓa mishi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓa. Ba kuma gata shine manzon Allah da kanshi ya zo ya ce a aura min. Wannan yake nuna cewa da gaske musuluncin ya halla matsalar. Tunda in ya zama shi ma zuwa aka yi aka ce a aura mishi, kaga zai zama cewa ba gata aka yi mata ba. La, gata shine ma'aikin da kanshi ya zo ya ce zai aure ta. Wannan zai sa tunda musamman a wancan lokacin kuma har a wannan zamanin yana aukuwa, mafi yawa jihadi ɗin nan an tafi suwa suke yin shi, maza suke yi. So dole suwa ne za su ba da ransu, maza ne. Matan nan akwai mata, akwai 'ya'ya. Lokacin da mijin nan ya ba da ran shi, bukatunta na yau da kullum an ɗauke mata. Amma yanzu matsalar bukatar ta rayuwa aure, buƙatar nan da dukkan ma'anarta, tunda ɗabi'ar mace tana da buƙatar wani a kusa da ita. Wannan yasa ko an sama mata ko ba a sama mata ba, sai ta nemo makanta. Nemo makanta ba nemo makai na alfasha nake nufi ba. Yanzu kaga iyayen da ba sa tsayawa su kula da 'ya'yansu mata, in akwai yaya a cikin gida da ya damu da yarinyar, za ka ga duk abin da ya shafe ta gurin shi za ta koma. In baban bai yi ba, yayannin ba su yi ba, a ƙarshe ko a social media ne sai ta samu wani da ta aminta da shi fa, da wanda shi yake lallashinta da share mata hawaye ba. Ɗabi'ar ta ce. So ba iya wai cewa wai buƙata waccan ba ne, la, mace ɗabi'ar ta tana da buƙatar namiji tare da ita. Kuma ba a samo mata ba, to sai ta samo makanta. Wanda kuma in ta samo wannan yake da sauƙi, wani lokaci ta faɗa alfasha din, wanda kuma musulunci yana so ya rufe wannan.
Na'am.
So yanzu mijinta ya yi shahada, kuma jihadi ɗin nan ba barin shi za a yi ba. Mata da mazajensu suke zuwa, in suka ga matan shahidan suna shan wahala, kowa za ta fara ƙoƙarin ya za a yi in riƙe nawa kar ya tafi. So gatanci shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da kanshi ya ce zai aure ta.
Na'am.
Wannan na Hafsa, wannan na faɗa kanun labarai nake faɗa.
Na'am.
Mu zo na Ummu Salama.
Na'am.
Nana Ummu Salama yaushe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta? Ita ma mijinta shahada yayi.
Mm.
Ya zama ba ta da, tana buƙatar wanda zai kama hannunta da duk ma'anar kalima.
Na'am.
Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya aure ta.
Na'am.
Wannan Nana Ummu Salama.
Na'am.
Mu ɗauki Nana Ramla Ummu Habiba. Shugaba uban tafiya Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta bayan mijinta da suka yi hijira zuwa Habasha ya bar musulunci ya karɓi kiristanci. Kuma daga baya shi ma ya mutu ya barta. Ba zai yi kuma ta koma gidan Abu Sufyanu ba. Kowa ya san tarihin musulunci ɗin nan. Gidansu yana cikin babban gida, balma za ka ce Abu Sufyanu yana cikin jagaba a gurin faɗa da ma'aiki kafin ya karɓi addinin musulunci.
Sallallahu alaihi.
So kuma yar shi ce, ta tafi da mijinta, mijinta ya karɓi kiristanci, ya bar addini na musulunci, ya bar addinin da ma'aiki ya zo ya karɓi addinin kiristanci.
Kiristanci.
Kuma a haka mutuwa ta zo ta wuce da shi. Wannan yana nuna ta koma ita kaɗai. Ba za ka ce mata ta koma gurin Abu Sufyanu ba, tunda Abu Sufyanu ba wai ita da yake da iko da ita ba, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da baya da iko da shi. Akwai lokacin da ya ce ya gaya ma Abu Talib, mun baka daga nan zuwa gari ya waye, ko dai manzon Allah ya bari ko kuma duk cikar kabilu za mu taru mu hutar da mu warware mu kanmu matsalar shi. Wannan dan wani
Balle ɗan cikin shi.
sawwara yar shi a ce ta koma gurin shi, ya zai yi da ita. Wannan yasa aurenta ma'aiki tun a gurin Najashi ya tura ya ce ya nema mishi aurenta. Wani lokaci shi yasa zaka ga masu maganar in suna baka labari ka ce wa manzon Allah kamar gidan Abu Sufyanu ya je ya kwankwasa, salamu alaikum Abu Sufyanu, irin yanda ake ya donar da kanshi, na zo neman aure a gidan kalla. Asasan ba gurin Abu Sufyanu ne mai aurenta ba fa. Abu Sufyanu bai da hannu a aurenta.
In ma ya ci falalar surukantaka da ma'aiki, ya ci ne bayan ya shiga addinin musulunci, wa illa ba gidan shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je ya nemi aure ba.
Kowa komi abin nan ta riga ta yi aure, bazawara ce, tana da 'yanci, ba dole sai da izinin.
La, bazawara ce, tana da wannan 'yanci. Ba ko iya kawai a addini ba, a dokar kowa irin ta tana da 'yanci ta aurar da kanta har a ci gaban zamani ko malam, har a ci gaban zamani a dokar kowa. So wannan yasa gurin Najashi ya ce Najashi ya yi mata ta yi zai aure ta. Kuma aka gaya mata a bisa ɗabi'a kaga dama za ta karɓa, saboda arziki ne alhaku wal insaf, ba kowa zai samu wannan gatancin ba.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan na Ramla. Muje na Juwairiya. Na Juwairiya wannan duk na faɗa kanun labarai ne duka dalla dalla, duka za mu zo mu ɗauki a waɗannan iyayen namu ɗaya bayan ɗaya mu kawo abin da malamai suka faɗa.
Na'am.
Kuma za mu kawo abin da duka malamai suka faɗa shi'a da sunna. So a hankali a hankali, inna Allaha ma'as sabir.
Masu.
Muka zo muka ɗauki Nana Juwairiya. Nana Juwairiya mahaifinta ya shirya cewa akwai buƙatar su yaƙi al'umman musulmai. So za su haɗa ƙarfe da ƙarfi su zo su yaƙi musulunci da al'umman musulmi. Labari sai ya tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ga shirin da ake yi. Kuma mutanen nan na yaran malam Bahaushe sun sha billahi lazi sai sun zo sun yi yaƙi ɗin nan.
Mm.
Ma'aiki ya tabbatar da cewa lalle da gaske sun yi azama ɗin yaƙi ɗin nan, kuma ba makawa sai sun zo sun yaƙi al'umman musulmi. Ma'aiki yake cewa kuskure ne mu bari su tarar da mu a cikin Madina. Wannan kuma wani abu ne da duk wanda ya san rayuwar duniya yadda take a yanzu ya sani. Wannan yasa ko a yanzu a rayuwar da ake, kowace ƙasa ma damar zai iya yiwuwa yaƙi kar a yi ta a ƙasar ta, to za ta yi ƙoƙari ta tare shi can wata ƙasa kar ya zo ƙasar ta.
Mm. Kar ya zo ƙasar ta ƙwarai kuwa.
Saboda yaƙi ya zo ya tarar da kai gida yana da nashin matsaloli masu zaman kansu.
Mm.
So balantana yaƙin nan zuwa aka yi a kawo ma, ƙa'ida tana hukunta cewa kar ka zauna gida, gara ka fita da abin da zai auku a waje ya auku waje. So ya fi sauƙi maimakon a ce an tarar da kai har gidanka an yaƙe ka. Wannan sai in wani dalili kila mutum ya fita ya kasa, musamman yaƙin da ya kasa cin nasara, wannan yayo gida a biyo shi, wannan a bisa ɗabi'a zai iya yiwa. A wannan zamanin ma zai iya yiwa, musamman ya zama ƙarfi ya bambanta.
Mm.
Ta yanda amma in an zo gida tunda mutum ya san gida, so zai ɗaɗɗana abubuwan shi da in mutum ya zo zai rinka kaɗa shi a ciki.
Faɗawa.
Wanda kuma yanzu zamanin da muke ciki yanzu nan ma yana aukuwa malam, saboda maslaha tana hukunta cewa ko da an tarar da su a nan ba matsala ba ne.
Mm.
Dalilin ƙa'ida ta asali, ma damar za ka iya wanda ya kawo ma yaƙi, ma damar za ka iya tarar shi waje a yaƙin nan, to shi ne abin da ya fi da ka bar shi ya zo menene gida. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba buƙatar mu tsaya Madina, a tsaya Madina su tarar da mu. So sahabbai su fita, ya zama in yaƙin suka zo yi a haɗu a can a hanya a yaƙin ne ba su tarar da mutane a gida ba.
Na'am. To insha Allah ga malam afwan za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Wannan ya zama a dunkule. Ba matsala malam, ba gaggawa muke yi ba. Inna Allaha ma'as sabirina. A hankali a hankali, dama na faɗa ɗabi'a sai mun daɗe a ciki. So ba matsala.
Gaskiya ne. Na'am. Masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Kallon masu girma, barkanmu da dawowa a cikin wato hutu da muka je a cikin dai wannan shiri naku na fiyayyen halitta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fatan kasancewa tare da ku insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karan kuma barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka ka dai malam Shamsu, barka ka dai.
Na'am. Na'am, da yake lokaci yayi na karɓan tambayoyi, wani ya turo da saƙon a gaisuwa ga ma'aikatan Alwilaya da kuma su malam da kuma jajantawa akan wato shahadan shugaban jamhuriyar musulunci ta Iran da abin da ya kama da wannan.
So insha Allah su malam za su Ya Allah, insha Allah su malam za su iya dora inda suka tsaya.
Godiya, Allah ya girmama ladan mu gabaki ɗaya. To malam, kafin masu lokaci su karɓa.
Na'am.
Sai ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a fita wajen Madina din.
Na'am.
Kada a zauna cikin gida, ya zama cewa sun tarar da mutane a nan. To waɗanda aka tura ɗin a dunkule suka haɗu da waɗanda suka kawo hari ɗin, aka yi yaƙi, wanda nan gaba da za mu zo mu yi bayani, wanda a ƙarshe duk yaƙin da aka yi kacokar mutum 10 ne suka rasa rayuwarsu.
Na'am.
Kacokar da abin da aka yi, mutum 10 ne suka rasa rayuwarsu. Illa a bisa saƙafa da wayewar wancan zamanin, dama in aka yi yaƙi duk waɗanda suka yi galaba zai zama cewa sun kama ribatattun yaƙi. So ita mahaifin Nana Juwairiya sai ya zama cewa tun a wannan gurin yaƙi ɗin ya zama cewa ya rasa rayuwar shi. In akwai kira lokacin su ne malam, lokacin su ne malam.
Na'am. Eh, akwai kira ga wata malam. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam malam.
Na'am, da wa muke magana afwan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
A an lafiya wala al'amur.
To alhamdulillah malam.
Masha Allah ya.
To
Na'am malam, bismillah.
Masha Allah.
muna jin ka malam, bismillah.
Eh to sunan malamin shi ne Abdulmumin.
Abdulmuminu, na iya riƙewa.
Ana yawa malam muna bi kai da saƙon gaisuwa mu. Yawa to Allah ya tsare mana ku.
To muna godiya malam, muna godiya, Allah ya bar zumunci ya karɓi addu'a.
Ya Allah.
Mun gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Okay to malam to muna ƙara domin ta ta'aziyar mu na wannan rashin rabo.
Alaikum assalam.
To Allah ya girmama ladar mu gabaki ɗaya. To alfarman ma'aiki, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Malam Allah ya maka insha Allah.
To mun gode ƙwarai malam, mun gode, mun gode, mun gode.
Ya wahala.
Na'am. Na'am, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam, lafiya.
Alhamdulillah, sannun ku malam.
Allah kare mu. Kamar mun Aha, to alhamdulillah
Ya ayyuka?
Na'am malam.
malam.
Masha Allah, ya yan uwa?
To kalau kalau malam.
Ana magana da Aminu Sani Mahuta.
Malam Aminu, barka da warhaka.
Barkan ku da ya ƙoƙari.
To alhamdulillah malam.
A isa mana gaisa a wajen babban masoyi na Sheikh Yusuf Umar Judi.
Na godiya ƙwarai masoyi na, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Na'am, kuna magana da malam ne insha Allah.
Kuma sannan yana miƙa ta'aziyyar mu da jaje na rashin shugabanmu, shugaban jamhuriyar musulunci. Allah ya rahamshe shi.
To alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Ya Allah.
Allah jaddada rahama a gare su kuma Allah ta'ala ya ƙara kare mana jamhuriya.
Ya Allah.
To alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Ya Allah.
Masha Allah ya ɗauka mana alwilaya.
Amin amin.
To Allahumma amin malam.
To masha Allah, a huta lafiya, bi
To muna
To muna
salam, tashi lafiya,
godiya sosai.
godiya ƙwarai malam Aminu.
ƙara cikin makaranta.
To mun gode ƙwarai, mun
Sannun ku dai.
To masha Allah, bi salam.
gode, mun gode, mun gode.
Na'am, ga malam Zahiri, za mu iya ci gaba kama a samu wani kira.
To, ok, to duk lokacin da dai aka kira dama lokacin su ne, ni na magana ne kafin su karɓi lokacin su yawa.
Na'am, insha Allah. To ba laifi ga wata malam insha Allah.
So wannan sai ya zama daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai mahaifin ita Nana Juwairiya.
Na'am.
So a bisa sakafa da al'adar wancan zamanin wanda bai keɓanta ga al'ummar musulmi ba, kuma mun yi ishara ɗaya daga cikin abubuwan da ma'aiki ya samar na mafita na dokoki, akwai in an kama musulmi a matsayin ribataccen yaƙi ya za a yi.
Mm.
To sai ya zama cewa an kama ribatattun yaƙi kuma a ciki har da ita Nana Juwairiya.
Na'am.
Nana Juwairiya da aka kamo ta daidai da ƙa'idojin wancan zamanin sai ya zama ta faɗa cikin raban Sabit ibn Qais.
Na'am.
To sai ta nemi ta fansar kanta, ta ‘yanta kanta, cewa ba ta so a yi mu'amala da ita mu'amalar boya, saboda haka za ta ‘yanta kanta.
Mm.
So wannan mutum zai ‘yanta kanshi yana da buƙatar kuɗin fansa, wanda mun faɗa a dokokin da ma'aiki ya samar har da in an kama musulmi ya za a yi kuɗin fansar shi, wanda duk mun yi ishara da nuni a zamanmakin da suka gabata.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan sai ta nemi cewa akwai buƙatar ta fanshi kanta.
Daidai wannan lokacin kuɗin fansa sai ya zama rabi take da shi, ba ta da rabi.
Mm.
Wannan yasa laba matsala malam, lokacin su ne.
Na'am, kawai malam muna da wani saman layi, afwan. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, malam barka da wannan lokaci.
A ɗan Lami direba ke magana.
To Malam Ɗanlami direba, barka da warhaka. Malam Ɗanlami, muna jin ka.
Na'am, su malam na jin ku malam.
Barka dai.
To barka da warhaka Malam Ɗanlami.
Ya ƙoƙari mala ya.
To alhamdulillah malam.
Da Sheikh Yusuf Judi.
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Saka da Ubangiji Allah ta'ala kuma muna miƙa ta'aziyar mu jamhuriyar musulunci na rashin da muka yi sai Ibrahim.
To Allah ya girmama ladanmu gabaki ɗaya Malam
Allah ya karɓi shahadar.
Na'am.
Ɗanlami.
Allah ta'ala kuma ya kara jagoran mu lafiya. Bayan Yakubu Al-Zuzza tare da
To Allahumma
To alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Masha Dawo ƙara masu lafiya.
To alfarman ma'aiki.
To amin amin amin.
A tashar Alwilaya TV. Ina da dukkan ma'aikatan Alwilaya.
To muna godiya.
Allah ta'ala ya saka, Allah ta'ala ya saka da
To Allahumma amin malam.
To alfarman ma'aiki, alfarman ma'aiki.
Muna godiya sosai.
alheri.
Allah saka da alkhairi sannan ku.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Gwamnati mala Allah ya saka.
Amin amin.
Za mu zama huta lafiya.
To madalla, sai an jima kenan malam.
To muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai.
Na'am, gafarta malam.
To shikenan da ya zama ta kasa biya, kaga dole za ta yi ƙoƙarin nema to me mafita.
Mm.
Mafita a dunkule aka kai ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari cewa ga wacce an kamo ta, ga kuma yanda take, kuma ta nemi za ta fanshi kanta, amma ta kasa biyan rabi.
Mm.
Shugaba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba matsala, zai biya mata.
Rabi ɗin.
Zai biya mata rabi sai ta fanshi kanta ba tare da ta zama boya ba.
Na'am.
So sai aka gaya mata cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zai biya mata. Shikenan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya biya mata.
Na'am.
Bayan ya biya mata wannan, kaga a bisa ɗabi'a dole dama za ta tafi gurin shi cewa to ga ta nan wacce za a biya ma rabi din ya biya.
Na'am.
Sai yake ce mata me yasa ba za ki aure a nan ba?
Mm.
Me yasa, me fa'idar ki aure a nan? Ba matsala, lokacin su ne malam.
Afwan, muna da wani kan layi.
Eh, kar ka damu malam Shamsu, lokacin su ne.
Assalamu alaikum.
Na ne.
Wa alaikum assalam malam.
Assalamu alaikum.
Hello.
Alo malam, muna jin ka, bismillah.
Hello.
Na'am malam, muna jin ku, bismillah.
Alo, muna ji, wala Allah baya jin mu malamin.
Hello.
Zahiri muna jin ku gafarta malam, za ku iya magana.
Hello.
Muna ji malam.
To ina ga kaman kiran ya yanke gafarta malam.
Eh, zahiri ya yanke.
Na'am.
So muna godiya. Wannan kaga muna amfani da wasu kalmomi. Wannan tsakanin baka guda biyu.
Na'am.
Ɗalibai masu karatunmu sun ji ka ce zahiri ya yanke, ni ma na ce zahiri ya yanke. Wannan yana nuna za a iya gano mi muke karantawa a Hausa.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda su suke amfani da wannan yare ɗin. Wannan tsakanin baka guda biyu. Almuhimmu masu kallon mu, saboda wani zai ga me yasa kuke ta wannan zahirin, wallahi yana da alaka da takhassusin mu ne, da fil ɗin mu, da ƙwarewar mu.
Na'am.
To fil ɗin mu ya gini ne akan zahiri yawa.
Gaskiya ne.
Wannan gado wani ya ce to ku gashi hakikatan ta yanke kuma kuna ce muna zahiri baya jin mu zahiri.
Na'am.
La, yana da alaka da fil ɗin mu ne, shine muna tasiri.
Gaskiya ne.
Wannan yasa me fil ɗin a magana shi ba za ka ringa yana cewa zahiri yawa ba, kuma ba na so in faɗa ba ne wannan, kawai dai masu kallo za su ga wasu abubuwan, to wannan hakika ce fa.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
So wannan yana da alaka da fil ɗinmu.
Na'am.
Wannan yasa wani lokaci zaka ga akwai masu cewa me yasa kuke kaza. Wani lokaci yana da alaka da tasirin gurin da muke rayuwa.
Na'am.
Kamar yanzu da kake cewa su malam, za a ce to wannan ai malam mutum ɗaya ne, me yasa zaka ce mai?
Gaskiya ne. Na'am.
Nan gurin da muke rayuwa haka suke faɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
Haka suke faɗa a yaren ƙasa. So ba kawai tasirin guri ne ko tasirin takhassusin mu. Wannan almuhimmu, wani a bisa ɗabi'a kaga za ta neme cewa na farko za a kai ta, kuma ita kanta za ta so ta ga wane ne wannan wanda ya biya.
Na'am. Na'am.
So bayan an zo ma'aiki yake ce mata me yasa ba za ki aure a nan ba? Yake ce mata shi ke aure a nan zai taimaka miki sosai, musamman ma yanzu wannan yaƙin da aka fito an kashe mahaifinki.
Mm.
So in kin koma Wannan yana nuna wata rayuwa ce da zaki yi da ba a san meye makomarta ba.
Na'am.
Rayuwa ce da baki da madogara. Illa kawai kaga kai tsaye ba zai ce mata bata da madogara ba, tunda girmamawa da irin maganar shi kaga ba zai iya faɗi haka ba.
Mm. Na'am.
Illa kawai dai yayi mata kamar hannunka mai sanda cewa me yasa ba za ki yi aure a nan ba, sannan a nan kina da cikakken yanci da walwala, duk wanda kika ga yayi miki to za ki iya auren shi.
Mm. Mm.
Wannan sai ma'aiki kuma ya bata wannan yanci din. To lokacin da ma'aiki ya bata wannan yancin sai ta ga a to ba damuwa malam, bismillah.
Na'am. Gafarta malam, muna da wani saman layi. Assalamu alaikum.
Hello.
Na'am malam, sannunku.
Hello.
To malam muna jin ka dai malam gaskiya.
Gafarta malam, muna jin ku insha Allah.
So in kana jin mu kila
Na network da ya hana mu abu.
to alo, muna jin ka malam, bismillah.
Hello. Kana magana da Muhammad Aminu ne daga Zaria.
Ahmad.
Malam Muhammad Ali, barka da warhaka.
Hello.
Na'am gafarta malam, muna jin ku.
Malam Muhammad Ali, muna jin ka.
Bari na kauce.
Malam Muhammad Amin, muna jin ku.
Hello, kana ji na yanzu?
Eh sosai muna ji, tun farko muna jin
Eh, muna jin ku.
Subhanallah.
ka Malam Muhammad, kai ne baka jin mu.
Subhanallah. Ta, da ma hakura network din wallahi bai kyau. Dan ba ma.
Malam, ku ci gaba da magana, muna jin ku in kuna ji.
Eh sosai, in dai kana kallon mu ta TV yanzu hannun mu kaga muna nuna maka ci gaba da muna jin ka, sautin ka yana fitowa. So kai ne baka jin mu.
Suna ga gafarta malam, wayan ta yanke kenan.
Eh sosai. To shi Malam Muhammad in kana jin mu, in ka kira kawai ka ci gaba da magana, a nan muna jin ka gaskiya, kai ne baka jin mu.
Na'am.
So ba matsala, za ka iya ci gaba da bayanin da kake so kai. Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Wannan ma'aiki yake ce mata duk wanda kika ga yayi miki in dai ya amince shi to za ki iya auren shi.
Na'am. Mm.
So lokacin da ya zama cewa ta je haka sai ta ga to wa ya fi dacewa ta aura in ba shi ba, sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kawai sai take cewa eh zan iya aure a nan, amma in kai zan aura. Idan kai zan aura to na yadda zan yi aure a nan.
Mm.
Ma'aiki ya ce mata ba wani matsala, na karɓa. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ya karɓi aurenta, duk wani ɗan ƙabilanta da aka kama a matsayin ribataccen yaƙi mutum 100, al'umman musulmi suka ga ya za a yi yanzu wannan ma'aiki ya karɓi aurenta kuma mu kama 'yan uwanta a matsayin bayi.
A matsayin bayi. Mm.
Kowa ya ce na 'yanta shi, saboda bayan da za a yi tana matar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma al'umman musulmi su ce wai sun kama 'yan uwan matar ma'aiki a matsayin bayinsu.
‘Yan uwanta.
Wannan bai da ma'ana. Wannan ma'aiki na cewa na karɓa, kowa ya ce to akwai buƙatar duk wani da ɗan wanda aka kamo danginta a matsayin ribataccen yaƙi a 'yanta shi. Kowa ya zama firi. Iya wannan a ce shine dalilin da ya sa ma'aiki ya aure ta, ya wadatar.
Ya wadatar.
Iya wannan a ce ya zama aurenta sila ne na a 'yanta 'yan uwanta.
Mm. Na'am.
Iya wannan ya ci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan auren, tunda ya zo ne ya kashe bauta, ba ya samar da bayi ba.
Mm. Mm.
Imam Ali yana cewa la takun abda ghairika wa qad khalaqaka Allahu hurran. Me yasa kana ji kana gani za a bautar da kai alhali Allah ɗaya ya halicce ka?
Mm. Mm.
So wannan ma'aiki na karɓawa duk yan uwanta ka cokar mutum 100 da aka kama, dangin su, familin su, kabilan su, kowa ya ce yayin ta dashi, ba buƙatar kuɗin fansa. Nana Mariya wannan sarkin Iskandariya wanda yake Kirista ne kuma yana akan kiristancin shi, wanda malamai suka yi bayani, ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kyauta, kuma ma'aiki ya karɓa.
Na'am.
Wannan kuma ƙa'ida da saƙafa ta wancan wayewa ta wancan zamani ɗin shine irin wannan kyauta bai kamata dama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi rafadinta ba.
Na'am.
Wannan ma'aiki ya karɓa. Wannan za mu zo nan gaba mu fafaɗe abubuwan da malamai suka faɗa a kai. Nana Maimuna, shi nata ƙadiyar shi duk ya bambanta da na saura gaskiya, saboda shi ma nan gaba za mu zo mu yi bayani.
Mm.
Ita da kanta ita ta ga cewa ba wanda ya kamata ta aura in ba ma'aikin ba sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Wannan dama kuma a bisa ɗabi'a dama waɗanda ba su da aure dama za su so da gaske su auri ma'aiki.
Alal itlaqi kuma ba wani irin shi ne za a ce in mutum bai aure shi ba ya hasara, babu irin shi. Wallahi yanzu 'yan mata da suke ganin wani su ce in ba su aure shi ba sun yi hasara, wai ba irin shi, wai ce ba irin shi, ire har wanda ya fi shi akwai shi, amma irin ma'aiki ba a ce la mutum bai aure irin shi ba wala babu irin shi.
Za a iya samu.
A mata na Fatima salamullahi alaiha ta ce mutum bai aure irin ta ba zai ce wala ba irin ta. Kaga so wannan ita na Maimuna ita da kanta ta nemi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta, kuma maslaha ta hukunta cewa ma'aikin ya karɓa, tunda ba dole aka yi mishi ba. Amma me yasa ya karɓa din? Nan gaba insha Allahu bahasi zai zo. A dunkule kaga ita ma ba ita ba shi ya je ya ce wannan. Me yasa muke faɗa? Ba wai muna cewa muna so mu kore falalar matan ba ne, la, ba falalar su muke koyaya ba, iyayenmu ne. Amma iskaliya ce ta zo a nan akan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Makiya musulunci yana cikin abin da suke tada wani lokaci, al'umman musulmi yana cikin abin da suke riƙewa su yi ta ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Wannan akwai buƙatar a baje shi a san menene ya auku.
Ya faru. Na'am.
Yawa wannan yasa muke ta wannan babin muke bahasi. Wannan yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓa. Kuma wannan ba aibi ba ne fa, ba aibi ba ne. Yanzu ma wayewa ce a gurin wasu mace ta ce tana son namiji, so ba wani abu ba ne. Tun a da qadimul ayyam akwai shi, ba wani sabon abu ba ne, ba rashin kunya ba ne, ba rashin mutunci ba ne, ba kuma wani kala Allah wani wasu ce na judi na cewa mata su faɗa ba, la, ni ba haka nake faɗa ba.
Na'am.
La, ina cewa in ma sun faɗa, in dai wanda ya kyauta da dacewa ne, ba sunan shi na kasu ko aibi ba. Wa illa da na kasu ko aibi ne da ma'aiki ya ce la, ba buƙatar wannan.
Ko zubar da mutunci.
Tun daga na Khadija salamullahi alaiha zai ce kada matar da ta ƙara yin haka.
Na'am.
So bai hana ba, illa kawai dai matan suna da buƙatar su yi kitabu, su yi kitab da hisab a gurin faɗa. Almuhimmu kamar yadda shi ma wanda aka faɗa ba wanda yake cewa musulunci dole su ya karɓa, la la.
Gafarta malam, akwai wani saman layi.
Eh to ba matsala malam, lokacin su ne.
Assalamu alaikum.
Allah karim, kamar mun rasa shi.
Eh, kaman kiran ya yanke.
Eh so da fatan malam zai sake kira. In muka zo Nana Safiya, Nana Safiya al'amarin ta yi kama da na Nana Juwairiya, illa akwai bambanci. Ita ma Nana Safiya ribatacciyar yaƙi ce. Yaƙi aka yi aka kama ta a matsayin ribatacciyar yaƙi, kuma a yaƙin an kashe mijinta. Ma'aiki ya nemi cewa a sake ta, kuma da kanshi ya ce mata in kin ga dacewa ki aure ni to a shirye nake in aure ki. Kaga akwai bambance-bambance. Wannan kai tsaye ya ce mata in kin ga dacewar ki aure ni to zan aure ki. Kuma a daidai wannan lokacin ta karɓa. Me fa'idar da musulunci ya samu da ta karɓa?
Gafarta malam, mun samu kira insha Allah.
Ba matsala, lokacin su da malam.
Assalamu alaikum.
Na Allah Hausa.
Bismillah malam, barka da warhaka. Wa alaikum salam.
Muna jin ku gafarta malam, za ku iya ci gaba da magana.
Eh, in yana dai magana to
Ni ne Isa Bala Babaji daga Bafuri, Kamaru.
sautin yana yankewa, eh yayi ƙasa haka, kuma in kana jin mu za a ɗan taimaka a ɗaga murya.
Kaman sautin naku ya ɗan yi ƙasa.
Wala
Eh, kana tare da Alwilaya malam, bismillah.
ina gaisuwa, ina gaida.
Muna ansawa sosai sosai malam. To wala Allah mun rasa malamin, muna godiya malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci. Mun gode, mun gode, mun gode.
Amma Na'am gafarta malam, da yake kuma lokacin na'am ya yi mana halin.
Labaran mu muna da rai da lafiya, zama mai zuwa. Wannan kanin labarai nake faɗa, zama mai zuwa.
Na'am.
Zan kammala kanin labaran in shiga bahasi da insha Allah.
To insha Allah gafarta malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka. Allah ya saka da alkhairi.
To alfarman ma'aiki, alfarman ma'aiki.
Allah ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. Muna fata insha Allah za ku tare mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan shiri din. A madadin malamin da suka gabatar da shi wannan jawabi din, Hujjatul Islamul Muslimin Sheikh Yusuf Judi, da kuma ni Shamsuddin Abdullahi Talata Mafara nake muku fata alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku huta lafiya.